Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙo ne nake so in isar zuwa ga Bello Turji. Kamar yadda muka gani a social media cewa sojojin Najeriya sun yi arangama da ɗaya daga cikin kasurgumin 'yan ta'addan Najeriya wanda ake danganta shi da cewa mai gida ne na Bello Turji wanda ake kira Sububu. To daman rai haka yake kuma lokaci haka yake. Inna ajalan lahi iza ja'a la yu'akkaru law kuntum ta'lamuna. Bello Turji, in baka manta ba, mu sufaye daman mu hanyar mu ta ɗariƙar Tijjaniya hanya ce da ba ta sa ɗan adam ya wuce ya cire ƙauna daga rahamar Allah. Idan baka manta ba, har kullum mu nasiha muke maka, wa'azi muke maka, ka tuba, ka bar wannan ta'addancin da kake. In ka zo ƙofar tuba abu da take, Allah zai amshe ka. Ya zo a cikin Riyadus Salihin, na karanta maka wannan hadisin ba ɗaya ba biyu ba. Akwai bawan Allah da ya kashe mutum 99. Ya tambaya za a samu inda zai je ya tuba, wani malami ne zai mai nasiha ya mai wa'azi da zai gane Allah ya tuba. Ya je wajen malamin ya ce mai, malam, na kashe wuyaye 99, kana ganin in na nemi tuba Allah zai gafarta min? Wannan ashe ba malami ba ne. Sai ce ina, ai ba ka ba rahamar Allah. Sai ce to tunda ba ni ba rahamar Allah, bari in cika ka zama na 100 ɗin. Ya kashe shi, ya cika, ya kashe mutane 100 circir. Abin ya dame shi har yanzu dai ce kai, ina za a nuna min wani malami da zan je in roƙe shi, in tambaye shi ko zai gaya min hanyar da zan bi in samu rahamar Allah. Aka nuna mai wani gari, zai tafi garin, a hanya sai ya rasu. Da ya rasu sai mala'ikun azaba suka wasu ɗauke shi, sai mala'ikun rahama za su ɗauke shi. Sai mala'ikun azaba suka ce wai ai wannan mutumin ya kashe mutum 99 kai 100 ma, saboda haka mu za mu ɗauke shi mu tafi da shi jahannama. Sai mala'ikun rahama suka ce a'a, ai yanzu hanyar da yake tafiya ya tafi hanyar tuba ne, bai ma je fa ya tuban ba, hanyar da zai je ya tuba ya kama hanya, saboda haka mu ne mala'ikun rahama za mu ɗauke shi, Allah zai gafarta mai. Nan sai wani abu ya shiga tsakanin, sai aka ce to yanzu abin da za a yi, a auna tsakanin garin da ya fito da garin da zai je ina ya fi kusa. Sai aka samu ya fi kusa da garin da zai je neman tuba. To daga nan sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi, Allah ya gafarta mai. Mun sha gaya maka Bello Turji, wannan aikin da kake yi, wallahi al'azimu, wanda suke taimaka maka da makamin, ka sha gaya mana cewa makamin nan baku ake kuma gwamnati ke baku. To sun sa ka aiki ne ba kana gama aikin da suka saka kai ma za su ɗauke ka. Kana gama aikin da suka sa ka kai ma ɗauke ka za ka yi. Da wannan ne muke ta baka shawara tun a farko, ka bar ta'addanci, ka daina kawo mutane, ka daina kashe mutane. Ƙarshen ka kai ma abin da za su yi maka kenan. To ka gani abin da aka ma mai gidanka, har aka iya zuwa aka kashe mai gidanka Sububu, ka kai ma yanzu wani deadline, wani lokaci kawai aka sa ma da zaka tafi lahira. Muna kira gare ka Bello Turji, ka fito. Mu ba burinmu a kashe ka ba, zubar da jini ko ɗaya ba ma buƙata in dai na musulmi ne. Annabi yana cewa la iraqatu dami imri'in muslimin ahwani inda Allah min zawalid dunya wa ma fiha. Da a zubar da jinin musulmi guda ɗaya gara duniya da abin da ke cikin duniya ta ainihin gushe. Mu sufaye, wallahi tallahi, mu ƴan ɗariƙar Shehu Tijjani, babu wani laifi da muke gani bawa zai aikata wanda ya gagara Allah. Shirka ne kawai ba ma iya cewa komai akai, sai dai mu danganta lamarin ga Allah. Amma kisan kai da abin da ya kama da haka za ka iya yi, kuma in ka tuba Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi tubanka. Saboda haka muna kira gare ka Bello Turji, tunda ka ce kai musulmi ne, kana son manzon Allah. A baya ma wai ka taɓa cewa ka taɓa Maulidin Manzon Allah, to mu ba ma so a kashe ka, amma dai ka tuba daga halin da kake ciki ka dawo mutumin kirki. Ka kira duk yaranka da suke cikin daji, kowa ya dawo da makaman shi. Ku zo ku aje su a gaban hukuma, ku yi saranda, ku yi tuba taubatan nasuha. Kashe ku a Najeriya an rage, a arewa an rage mana population ne. Barin ku a Najeriya matuƙar za ku zo mutanen kirki ku tuba, ai duk ta'addancin ka ba kai Fir'auna ba. To ko Fir'auna a lokacin da ya tuba Allah zai gafarta mai. Saboda haka nan muna kira gare ka Bello Turji, ka ji tsoron Allah. Sannan maganan da na ji kana yi gami da waɗansu daga cikin malamai, duk yadda za ka kakka yadda a haɗa ka faɗa da malamai. Kada ka yadda. Duk abin da kana cin karenka ba babbaka kana samun nasara, daga lokacin da ka fara ɗaukan maganganu kana ɗaura akan malamai, wallahi ƙarshen ka ya zo. Duk da an san taƙaddaman da take tsakaninmu da Wahabiyawa, akwai wani bawan Allah ana kiran shi Murtala Asada a Sokoto ko a Zamfara, wanda na ji bidiyon ka, ka ɗauki alwashin zaka kamo shi, to kada ka yadda. Masu gidanka masu baka umarni suna so su kai ka su baro ni, duk da ba wahabiye ne, amma ba ma baka shawaran ka ɗauko shi ka kamo shi ka ci zarafin shi ka kashe shi. Daga ranar da ka taɓa shi ka jawo kanka masiba da bala'i. Ko banza Murtala Asada yana karatun Qur'ani, makaratun Alƙur'ani. Muna baka shawara ka kiyaye.
Sannan shawarar mu gare kai ko Murtala Asada, ka zauna da kowa lafiya. Abubuwan da kake akwai na gyara, akwai gyara a ciki, musamman yadda kake hawa kan wanda ka ga dama. Da shugabanni da 'yan ta'adda ka mai da su kaman abokanan wasanka, musamman gwamnan Zamfara. Baka girmama shi, baka karrama shi, ba kuma ka mai magana a matsayin shi na jagora na shugaba. To ka sani, shugabanka, jagoranka, ko ba musulmi ba ne, Annabi ya ce ka mai biyayya. Matukar abin da zai baka umarni ba saban Allah ba ne. Alaikum bisam'i wa da'a fa in istumira alaikum abdun habashi. Annabi ce ku zama masu biyayya, ku ji in an ba ku umarni ku bi, ko da bawa dan Habasha aka sa muku, ba wai sai musulmi ba. Muna kira gare ka Murtala Asada, ka zama mai biyayya ga jagoranci, ka zama mai biyayya ga shugabanni. Kar ya zama ka hau kan talakawa, ka hau kan 'yan ta'adda, sannan ka hau kan shugabanni. Wallahi ba za ka yi lasting ba. Faɗa da shugabanni faɗa da addini ne. Ko da shugabannin nan azzalumai ne, in sun yi zalunci ku yi musu addu'a, ku yi musu nasiha. Wannan takaitaccen saƙo kenan zuwa ga Bello Turji da kuma ainihin shi Murtala Asada da kuma sauran malaman da ba sa girma shugabanni. Wajibi ne wanda Allah ya bashi abin da bai baka ba ka sallama, sai ka zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.